Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ba Ahlul Kitab ba ce. Wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kamar yadda Ummi ta buƙata haka ya kai mata Tima salin alin ba tare da an samu wata matsala ba. Durƙushe suke a gaban Ummi tana ta faɗa wai me yasa tunda ta masa umarni bai dawo da Tima ba sai yanzu. Kalan a je a cutar mata da yarinya. Sannan ta ƙara da cewa daga yanzun ma ban yarda Tima ta sake zuwa side ɗinku ba. Ka jira a kai ta nata side ɗin. Amma ko da wasa ka kira yarinyar nan side ɗinku sai na saɓa maka. Kai ban yarda ba ma ko sake zuwa inda take ka yi ba sai nan da kwana 3. Daga Abid har Tima sai da suka girgiza da furucin Ummi na ƙarshe. Da sauri Abid ya ɗago da kansa ya kalli Ummi. Amma Ummi, ni kuma laifin mene don Allah ki tausaya min. Na tausaya maka da me? Daman dan ba matarka. Na bar ta take shiga side ɗinku, amma yanzu tunda ta dawo ba zan yarda da raina da lafiyata a cutar min da yarinya ba. Ku je ku ƙarata da matarka, nan da kwana 3 idan ta koma side ɗinta kwa haɗu a can. Idan hankalin Abid ya yi miliyan ya tashi, tuni idonsa ya kaɗa ya jazir. Ba don uwa uwa ba ce yana jin duk duniyar nan babu wanda ya isa ya masa haka. Kallon juna suka yi shi da Tima, duk sun yi kalar tausayi. Hawaye ne kwance cikin idon Tima, ƙiris take jira ta fashe da kuka. Da sauri Abid ya tashi ya wuce side ɗin shi ba tare da ya ce komai ba. Ummi kuwa cikin ƙarfin hali ta ce, "I je ka, Allah ya raka taki gona. Ba za dai ta je ba, a nakasa min yarinya." Amma har cikin ranta ta tausaya musu saboda yadda ta ga sun shiga tashin hankali. Cikin muryar lallashi Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri Fatima. Ba na raba ki da mijinki ba ne don zalunci. Har yanzu ke yarinya ce, ba ki san waye namiji ba, balle kishiya. Ki kwantar da hankalinki, ina so na karantar da shi wani darasi ne. Ki bar su da ni, da ni suke zancen." Ita dai Tima hankalinta gaba ɗaya baya kan maganganun Ummi, yana can gurin mijinta. Ba ta san halin da yake ciki ba. Da tana kusa da ta rarrashi kayanta. Ta kwantar masa da hankali, amma yanzu ba dama. Tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado ta fashe da kuka. Tausayin mijinta ne ya kama ta, ta san yadda yake nuna damuwar shi duk ranar da ta je school ta wuni, balle a ce har tsawon kwana 3. Cikin kukan take cewa, "Hukuncinki ya mana tsauri Ummi, ba za mu iya jurewa ba." Gaba ɗaya yanzu ya sabar mata da yadda yake ririta ta da janta a jiki yake kuma nuna mata so. Ji take kamar za ta fi shi shiga damuwa ma. Janyo wayarta ta yi ta fara dialing lambar shi, amma ta ringing kusan sau shida tana katsewa ba tare da an ɗaga ba. Cikin damuwa ta fara creating saƙo kamar haka. "Sweet Abi, ka yi haƙuri, ba zan iya jurewa ba, ba zan samu natsuwa ba. Matuƙar ban san halin da mijina yake ciki ba, kar ka min haka. Kar ka sanya zuciyata cikin damuwa please, ka tausaya wa amanarka. Ka ɗaga wayar please Abi." Tana turawa ta sake kife kanta tana hawaye. Minat kuwa tana shiga ɗakinta ta ciro wayarta daga bag ɗinta ta kira Anty Munirat. Ta sanar mata abin da ta dawo ta iske a gidan. Tambayar ta Munirat ta yi ko ta aiwatar da abin da bokan ya ce mata, ta ce ina, ai tashin hankalin da ta gani ya mantar da ita komai. Umartar ta ta yi da ta je ta sake turara kanta da hayaƙin da bokan ya bata. Ta je yanzun ta umarce shi da ya saki Tima. Godiya ta yi wa Anty tana cewa har su ma munafukan iyayen nasa. Ina kaɗa wannan shegiyar yarinyar zan raba su da ɗan nasa har abada mu ga ta tsiya. Shewa Anty Munirat ta yi tana wa ƙanwar tata kirari. A matsayinta ta wacce ta yi sati 2 ba ta ɗakinta, amma maimakon ta tsaya ta kintsa ɗakin sai ta faɗa wanka kawai saboda ƙazanta irin ta Minat. Ta shirya cikin ƙananun kaya na rashin mutunci, ba laifi ta yi kyau. Sannan ta ɗauko burner ɗinta da ba ta amfani da shi gurin turara ɗaki da kayan ƙamshi. Sai turara kai da kayan tsubbace-tsubbace. Ta turare jikinta da hayaƙi sai warin hayaƙin take yi, haka ta ɗebo ‘yan ƙafafunta ta wuce ɗakin Abid. Tana mai murmushin mugunta domin nufinta shi ne tana zuwa za ta umarce shi da ya saki Tima sannan ta daki banza. Ta kuma kaɗa ta ta bar gidan kwata-kwata, shi ya sa ma ta yi shigar rashin mutunci na iya shege.
Ta ci sa'a kuwa ƙofar ɗakin a buɗe take, don haka ba tare da shayin komai ba ta kutsa kai cikin ɗakin. A falo ta ga mijinta yana kwance a kan doguwar kujera. Ya rungume hannayensa a ƙirji yana kallon sama. Damuwa ce ƙarara a kan fuskarsa, da alama ma bai san ta shigo ba. Tsayawa ta yi a kansa tana ƙare masa kallo. Wani baƙin kishi ne ya tokare ta ganin Abid ya ƙara haske da sheƙi. Babu wani alamar ya yi kewarta. Wani tunani ne ya ɗarsu a ranta, don haka cikin ɓacin rai ta kai hannunta ta daki gefen kujerar ta gurin da ya sa kansa. Da yake an ce tsautsayi ba ya wuce ranarsa, ya sa Minat ta hau bala'i da masifa, "Da kai nake. Da kai nake, ka tashi yanzun nan, ba sai an jima ba nake son ka saki yarinyar nan kuma ta bar gidan nan kwata-kwata, ba na son ganin ta." Kamar bai ji ta ba, don ko motsi Abid bai yi ba har yanzu, kuma sama yake kallo. Da ƙarfi ta sa hannunta ta girgiza shi, "Ka tashi na ce, ka tashi, ka tashi ka saki wannan arniyar ta bar gidan nan." Wayyo! Wato wani irin tasowa da Abid ya, ni kaina mai ɗaukar rahoto sai da na hantsila gefe saboda tsananin tsoro. Ɗauke ta yi da waɗansu mahaukatan tagwayen mari. Jikinsa sai ɓari yake yi ya fara magana. "Na rantse da Allah Minat, idan baki fita harkata ba sai na karairaya ki a gidan nan. Me kika mai da ni ne? Soko ko wawa ko kuma dolo? Kin ɗauka son da nake miki tsoron ki nake ji da zaki ban duk umarnin da kike so na aikata? Wai ma wa ya ce ki dawo ne? Ki je ki yi ta zaman ki mana. Yanzu Allah ya kawo min ‘yanci. Wallahi ba zan yarda da zaman ƙangin bauta ba. Ki fice min a ɗaki." A haukace ta cakumo masa wuyan riga. "Wallahi Abid baka isa ba, sai ka saki yarinyar nan, idan ba haka ba ni ne ajalinku, don sai na ga bayan ku duka. Babu macen da ta isa ta haɗa makwanci da mijina, sai na kashe ta." Wani mugun wari ne ya bugi hancin Abid, sai da ya toshe hanci saboda jin wari yake yi yana fitowa daga jikin Minat ɗin na hayaƙin da ta yi. Jan ta ya har bakin ƙofar ɗakin ya fincike ta daga jikinsa. Ya sake gaggaure ta da waɗansu mahaukatan maruka. Sannan ya hankaɗe ta ya kulle ƙofarsa. Ya koma kujerar da ya taso ya kwanta yana huci. Duk abin duniya ya dame shi. Timarsa kawai yake kewa, yana tunanin yadda zai iya kwana 3 ba tare da ya ganta ba. Ya rasa me zai tuna ɗaya daga cikin abubuwan da zai yi kewa daga amanar tasa. Yana jin yadda wayar tasa take ƙara amma ya kasa ɗauka sai da saƙon Tima ya shigo. Da yake ya sa wayar application ɗin da yake karanta saƙo. Duk abin da Tima ta rubuta sai da wayar ta karance masa tsaf. Jikinsa a mace ya ɗauko wayar ya duba, sai ya ga ashe ita ta yi ta kiran shi. Da sauri ya bi bayan kiranta, bugu ɗaya ta ɗauka. Cikin damuwa ya ce, "Hello baby na." Shagwaɓa irin ta Tima, maimakon ta amsa sai ta fashe da kuka. Tuni Abid ya gigice ya rintse idonsa da ƙarfi, ji yake kamar ana sukar zuciyarsa da mashi. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya yi magana. "Oh, Tima, yaya kike so na yi ne? Da wanne zan ji? Da wannan hukuncin da yake a gare ni kamar maɗaci zan ji? Ko da azabtar da ni da kike yi da kukanki? Me yasa ba za ki tausaya wa Abid ɗinki ba? Haba my Tima." Dakatawa ta yi da kukan, sannan cikin shagwaɓa ta ce, "Ba dole na yi kuka ba tunda ban san halin da mijina yake ciki ba. Na san za ka sa damuwa a cikin ranka, ni kuma hakan ne ban so. Sweet Abi." "Yaya zan yi baby na? Yaya zan yi da wannan hukuncin? Sai dai na san an shiga haƙƙina. Don wallahi ba zan iya jure rashin ki kusa da ni ba Tima. Ban san ta yaya zan fara ba, ban san yaya za a yi na wuni ba tare da na shaƙi ƙamshin jikinki ba. Yaya za a yi na iya bacci Tima ba tare da na ga kyakkyawar fuskarki ba Tima? Tare da jin ɗumin jikinki. Wannan wane irin hukunci ne, meye laifina? Ina tsananin ƙaunar ki Tima, I really really love you. Ki faɗa min yaya zan yi? Yaya zan yi Tima?" Ya ƙarasa maganar kamar wani maraya, ji ta yi kamar ta sake fashewa da kuka. Sai da ta ɗaure saboda ta ƙarfafa mijin nata. Lumshe idonta ta yi tare da sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Abi." "Na'am, Tima." Kamar shi ma zai fashe da kukan, "Ka yi haƙuri. Ka manta kai ka ce min komai yana faruwa ga mutum ne gwargwadon ƙaddararsa? To ka ɗauka wannan kwanaki ukun suna cikin rubutun ƙaddararmu. Ba za mu iya kankare shi ba saboda ya zama wajibi mu yi biyayya wa Ummi. Matuƙar muna son mu yi albarka. Duk ɗa na gari yakan zama mai biyayya ne akan umarnin iyayensa. Duk rintsi, kar mu bari shaiɗan ya zafafa mana abin da ba shi da zafi matuƙar mun jure mun haƙurtar da kanmu.
Kar ka damu, duk inda muke muna da alaƙa da zuciya. Ko babu ta gangar jiki, domin ni ma ina ƙaunar ka Abi. Har ma ban san yadda zan kwatanta iyakarta ba. Zan kuma yi kewarka sosai. Amma ga waya nan, za mu dinga communicating duk lokacin da muke so. Ka kwantar da hankalinka, ni taka ce kai ɗayanka. Daga yanzu har zuwa ƙarshen numfashina. My sweet Abi. Ta ƙarasa maganar kamar mai raɗa, ita bata sani ba. Sake ruɗe Abid ta yi. Ba zan iya ba Tima, zan sanar da Abba kawai. Yaya za a hukunta ni da laifin da ba nawa ba? Haba don Allah. Ba zan iya ba gaskiya. Please ya Abi. Don Allah kar ka sanar da Abba, kamar fa ka yi ƙarar Ummi kenan. Ka ga mun raina ta kenan? Ke kika faɗi hakan. Amma ba wani raini a ciki domin maganar gaskiya ne, za mu cutu. To ni dai ban yarda ka faɗa masa ba. Ta faɗa tare da shagwaɓe murya. Ok, idan ke kike iko da ni kenan ko? A'a, ni dai ban ce haka ba, to ba ruwanki. Naki ido. Gaskiya ni idan ka faɗa wa Abba Allah zan yi fushi. Da wa za ki yi fushin? Da kai? To bismillah. Ok, bye. Sai ji ya kawai ta katse wayar. Bin wayar yayi da kallo yana mamaki don bai taɓa tsammanin za ta masa haka ba. Ita kuma a ɓangaren da tana katse wayar, ta wurgar da ita a gefe ta dafe kai. A zuciyarta kuwa tana cewa, ba zan bar ka ka ƙi yin biyayya wa iyayenka ba Abi. Ka yi haƙuri, ni ma zan shiga damuwa amma hakan kuskure ne. Tana ji ya yi ta kiranta ta ƙi ɗagawa.
Rufa musu baya jami'an tsaron suka yi suna aikawa motarsu harbi. Zinat kuwa jin harbe-harbe a waje ya sa ta yi yunƙurin fitowa a firgice tana cewa antinta. Ƙam wata mata ta riƙe ta tana cewa, ba ki da hankali ne? Yadda ake harbe-harben nan kika san iya inda zai tsaya? Ba yanda ba ta yi da matar da sake ta ba amma ta ƙi fir. Dan gani take ma Zinat ɗin ba ta cikin hayyacinta saboda ƙarar bindigogin da yake tashi. Sai da suka ji harbin ya fara tafiya sannan suka firfito, har jama'ar da suka kulle shagunansu don tsoro. Da gudu Zinat ta je ta rungume Tima da take durƙushe a jikin motar, ta ɗaura hannunta a kai. Ganin yadda motarsu ta yi ne ya sa ta gane Tima ce target one ɗin. Duk da harsashi bai ɓula motar ba saboda motar irin motocin da harsashi baya iya ɓula su ne. Amma ta ji ruwan bullet kam a jikinta, duk ta lallotse. Su ko jami'an tsaron da suka bi bayan motar maharan cikin sa'a suka harbe tayoyin baya na motar. Sai da motar ta yi tangal-tangal kafin ta tsaya cak. Cikin zafin nama irin ta 'yan ta'adda suka firfito daga motar suka fantsama cikin jama'a. Dole ta sa jami'an tsaron suka dakata da harbe-harben da suke yi, saboda da yiwuwar idan aka harba bindigar ta iya samun wani daban cikin mutane. Sai dai sun ɗauke motar 'yan ta'addan domin gudanar da bincike. Dawowa suka yi da baya suka diddiro daga motar suka kewaye su Tima. Jagoran tim ɗin ne ya fara jero musu tambayoyi, amma tambaya ɗaya Zinat ta amsa musu, cewar su yaran Alhaji Muktar ruwan kuɗi ne. Saboda yadda suka ga sun gigice, ya sa suka dakata da tambayoyin da suke musu. Cikin motar jami'an tsaron aka saka su Tima domin ba su kariya, sannan aka kira wayar ruwan kuɗi. Aka sanar da shi abin da ya faru da yaransa. Amma yanzu haka suna kan hanyar kawo su gida. Cikin tashin hankali yake tambayar Ummi gurin da su Zinat suka je. Ita ma Ummi ganin yadda Abban yake cikin tashin hankali ya sa cikin kiɗima da firgici ta sanar da Abba inda suka je. Rataye hannunsa ya ta bayansa ya fara Safa da Marwa a falon yana cewa, hari aka kai musu, hari, hari kuma wane iri? Ta faɗa tare da dafe ƙirji sannan ta ɗora da salati. Jiniya suka ji na jami'an tsaro suna shigowa gidan. Hasib da Abid da suke falonsa suna hira. Jin jiniya a cikin gidan ne ya sa su tasowa da sauri domin ganin me ke faruwa a gidan. Haka ma Ummi da Abba da Hajiya Dija har rige-rige suke na fita waje. Abid da bai san me ke faruwa ba, ganin motar Tima a bayanta jami'an tsaro duk alamun harsashi a jiki, ya sa gaban ƙirjinsa ya yi mummunan faɗuwa. Jikinsa ya hau ɓari. Kasa motsawa ya yi daga gurin da yake tsaye. Cikin zafin nama jami'an tsaron suke dirowa daga motocin. Sannan aka buɗe motar da su Tima suke ciki suka fito. Sai a lokacin Abid ya samu ƙarfin gwiwar ƙarasowa gurin, a gigice yake tambayar abin da ya faru. Ya kalli Tima ya kalli jami'an tsaro. Jagoran tim ɗin da kanshi ya fara bayyana musu yadda abin ya faru, tare da nuna Tima wacce abin ya faru a kanta. Rungumo Tima Ummi ta yi ta fashe da kuka, hankalin bayin Allah nan ba ƙaramin tashi ya yi ba, musamman Abid.
Don ko motsi kyakkyawa ya kasa yi, sai kallon Tima yake yi, baya ko ƙiftawa. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta bar aiki na wucin gadi. Godiya Abba ya miƙa wa jami'an tsaro, sannan ya ba su umarnin tsananta bincike gurin gano waɗanda suka kawo wa ‘yarsa hari. Ya ce zai zo har station ɗin ya sallame su. Tashin motocinsu ne ya dawo da Abid cikin tunaninsa daga suman tsayen da ya yi. A haukace ya juya cikin gidan, kai tsaye ɗakin Minat ya wuce. Tun kafin ya ƙarasa yake jiyo waƙar Gwanja tana tashi daga cikin ɗakin. A sha rawa-rawa. Ƙafarsa ya sa ya daki ƙofar ɗakinta. Minat kuwa tunda ta ji jiniyar jami'an tsaron ta ɗauka gawar Tima aka kawo. Da ke ita jaka ce ba fasali, sai ta ƙure waƙar Gwanja take ta cashewa, wai tana celebrating ɗin mutuwar Tima. Saboda yadda kiɗan ya cika ɗakin ya sa bata ji shigowar Abid ba. Ji ta kawai an shaƙo wuyanta tare da kaure ta da mari. Cikin ihu yake cewa, "Me kika yi wa matata? Me kika yi wa Tima? Ki faɗa min me kika mata?" Ido ta zaro waje ta kasa magana, finciko ta yi waje yana cewa, "Wallahi idan baki faɗa min abin da kika aikata wa Tima ba, sai na shaƙe ki, idan ya so ki mutu kowa ma ya huta." Ai ko jikin Minat ya hau ɓari, tsabar tsoro bakinta na rawa take cewa, "Ni wallahi ban san wa ya kashe ta ba. Ba hannuna a ciki, wallahi ni ban san komai ba. Ban san me yake faruwa ba." Daidai nan su Ummi suka shigo don sun jiyo ihun Abid, gashi sun ga ya shiga gidan a haukace. Ganin yadda ya shaƙe ta ya sa Abba ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari. "Kana hauka ne Abid? Ka sakar mata wuya, ka sake ta na ce." Ba tare da ya sake ta ba ya ce, "Abba, wallahi Minat tana da hannu cikin abin da ya samu Tima. Ta san komai, azzaluma ce." "Kana hauka ne? Wane irin fitina kake shirin kunnawa a cikin iyalanka? Wane shaida kake da shi da za ta tabbatar da hakan? Ka sake ta na ce ko?" Wurgar da ita Abid ya nuna ta da ɗan yatsa, idonsa ya kaɗa ya yi jazir ya ce, "Minat, you might fool all the people some of the time and you can even fool some of people. Na wuce rainin hankalinki, a tafin hannuna kike, za ki bayyana kamar hasken rana, alƙawari na miki." Yana gama faɗin haka ya ja hannun Tima suka bar gurin sai ɗakinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.